In za ka rubuta B, misali a ce ga layin a nan, ga wani layi a nan, kuma ga inda na so, misali in ce ga inda na so rubutuna su ɗan tsattsaya a nan. To zan yi ƙoƙari in ja sandan B mai kyau, sai in yi ƙoƙari in ja in raba misali tsakiya. Kai ƙoƙari dai ya ɗan yi kyau sai ya zama B. Haka in ka zo D ka ja sandan farko, ka ja haka D, haka da sauransu. Duka ka bi ka yi wa sauran ma haka. Hakan zai ɗan taimaka mu gane, misali ka fahimci me muka yi. Sannan kuma hakan zai taimake ka wurin yin rubutu masu kyau da sauransu. To bayan ka gama, ka yi baƙaƙen ABCD gaba ɗaya, ka cika, ka zo ka bi ɗayan ma, misali ka bi ABCD, ABCD har zuwa Z dai misali a feji, a layin farko ko kuma layi na biyu ko ma yaushe ya ƙare. Sai ka zo kuma layi na gaba ka yi da ƙananan baƙaƙe, sai ka zo layi na gaba haka haka, sai ka gama su gabaki ɗaya. Fejin farko ka rubuta sunanka da garin da kake, ma'ana state da local government, sannan kuma ɗayan fejin kuma ka yi ABCD manya da ƙanana. Bayan ka gama sai ka ɗauki hoton feji biyun nan sai ka tura mana. Daga nan kuma za mu san me za mu baka a gaba. Sannan idan a misali kana aji biyu ne za ka tura aji biyu, kana aji uku, ɗaya haka kowa zai tura a cikin group ɗin da yake. Za mu samu lokaci mu ware, sai kowa ya turo waɗannan hotuna da ya ɗauka ɗin. Sannan idan muka gama mun kuma za mu duba mu ga gyaran da wani yake da shi ko kuma misali idan za mu ƙara gaba ne sai mu ƙara wani a gaba. Ma'ana za mu san menene za mu baka a gaba domin ya ƙara koya maka wannan rubutu ɗin da kyau. To, kamar idan kana da matsala da manya da ƙananan baƙaƙe, akwai darasin da muka yi bayanin su, za ka iya zuwa ka duba. Idan mun samu dama mun tura muku kuma za mu yi turawa a cikin group kowa ya ga manya da ƙananan baƙaƙe ɗin. Sai ka ɗauka, sai ka yi rubutunka da shi. Idan kuka zo wurin ƙananan baƙaƙen misali na Z ko kuma ince Z da kuma irin na X. Misali wannan shine wurin rubutunka. Idan S yana haka a matsayin babba, to ƙaramin S shi kuma kawai ƙarami ne kamar haka, zai yi tsaya iya layin nan ne kawai. Amma duka kalansu ɗaya ne. Haka X shi ma zai tsaya a haka, sannan haka Z ma zai tsaya a haka a matsayin ƙananan baƙaƙen wannan abu ɗin. Haka kuma idan P ne shi kuma zai ɗan wuce ƙasa, tumbin zai tsaya a nan da sauransu. Wani lokaci kuma a yi shi ƙarami haka kawai a ciki. To wannan shine abin da za ku lura da shi idan kuka zo rubutu. Za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu tura muku waɗannan hotunan manyan baƙaƙe da kuma ƙananan baƙaƙe. Idan sunanka ya ɗauki wani baƙin da baka san yadda za ka rubuta shi ba, in mun tura maka ɗin za ka iya gane ya za ka rubuta shi. To abu na gaba sai sanarwa. Abin da nake son sanar da mu shine za mu fara live videos namu kamar yadda muka fara a farko. Matsalolin da muka ɗan samu muka fuskanta wancan lokuta duka yanzu mun shawo kansu in Allah ya yarda. To za mu zo mu fara live videos namu. Amma za mu fara live videos ɗin ne bayan mun gama waɗannan test da muka ce za mu yi, mun ƙara, mun ga inda mutane suke, ya yanayin fahimtar abubuwan da suke mana, muke musu darussan da muke yi, ya yanayin fahimtar ku da sauransu. To za mu zo mu fara yin live videos. Wannan zai ɗauke mu zuwa watan 10. A watan 10 za mu caccanza yanayin da muke koyarwa. Za mu ƙara ingancin komi da komi, irin ɗan surutu-surutu, ɗan sauti-sautin da kuke ji a baya duka mun samu wani hanyar da za mu gyaggyara komi da komi. Za mu zo mu fara darussa masu inganci fiye da wannan. Sai dai kafin lokacin za mu ɗan iya yin waɗansu darussa waɗanda za su ɗan taimaka, amma ba za mu shiga abun gadan-gadan ba. Kaman idan mun zo mun shiga wannan watan 10 ɗin. Abin da zan gaya maka shine ka shirya a watan 10 zai zama Za mu fara yin live videos, sannan za mu fara ganin su waye ne suke cikin aji idan muna koyarwa, kamar yadda muka faɗa a baya, musamman waɗanda suke yin WhatsApp. Sannan kuma za mu gane, a misali a ce muna koyarwa sai ba ka bibiyan darussanmu, za mu iya ganewa domin za mu yi attendance. Duk wanda bai zo ba, za mu gane bai zo ba, sannan mu san matakin da ya kamata mu ɗauka a kan shi. Sannan waɗanda suke WhatsApp kuma za mu musu abunsu ta WhatsApp kamar dai yadda muka faɗa musu. To, don haka idan kana yin YouTube ko kuma idan baka da matsala da YouTube kamar dai yadda muka faɗa, za mu san yadda za mu riƙa yi maka attendance kullum ta yadda mu gane kullum dai kana cikin ajinmu. Idan muka ga baka samu attendance sau uku ba, misali kamar a ce a sati ko kuma wani lokaci ko kamar sati 2 haka. Idan muka ga dai baka bibiyan mu haka, sannan muna ba da assignment baka yi da sauransu, to za mu san matakin da za mu ɗauka a kanka, ko in ce mu cire ka daga cikin layin waɗanda mukan iya yi musu jarabawa da sauransu. Haka kuma ga waɗanda ba su da class, waɗanda muka ta kira su yi jarabawa, su yi jarabawa har lokaci ya ƙure da sauransu, su ma waɗannan za mu ce idan ba su samu, za mu kira, za mu musu jarabawa kafin wannan lokaci. Idan ba ka samu ko ba ki samu kin yi wannan jarabawa ba zuwa wannan watan 10 ɗin, ba ruwanmu da mutum. Sannan irin tambayoyin da muka samu daga gare ku da kuma ƙorafe-ƙorafen da muka samu daga gare ku, duka dai a wannan watan 10 ɗin ne za mu fara gudanar da komi. Kamar irin tambayoyi da kuma irin shawara da kuma complaint da wasu suke yi a kan cewa su dama su kusan in ce suna jin Turanci amma mayarwa ne ke ba su wahala da sauran wasu abubuwan da suka yi kama da haka, ko kuma waɗanda suke cewa su ba su iya karatu ba ne, sannan wasu kuma ba su iya, misali, duka ma ba su iya ba, misali ba su iya karatu, ba su iya rubutu ba, ba su iya, ba sa jin Turanci ɗin. Duka mun ji ƙorafe-ƙorafen kowa, kuma zuwa wannan lokaci ɗin kowa za mu mishi gwargwadon iya abun da za mu iya a kan waɗannan. Kuma sai in ce za mu yadda zai fahimce mu yadda ya kamata. Haka kuma zuwa wancan lokaci ɗin za mu riƙa amsa tambayoyin ka, ko kuma in ce tambayoyinku ko in ce tambayoyinki a kan lokaci. Daidai lokacin da misali kai tambaya, za mu iya mayar maka da amsa. Sannan idan muka samu irin tambayoyin da suka yi kama, za mu iya haɗawa tambayoyinsu gabaki ɗaya mu yi darasi musamman akan wannan tambayoyi ɗin. To, amma ban abun shine ka samu aji. In har ka san baka da aji, kawai ka yi ƙoƙari ka samu aji kafin wannan lokacin. To amma me zai faru shine wurin samun aji ɗin nan ko kuma wurin gane mutum yana cikin aji ɗin nan shine duk wanda yake da aji mun sa shi a cikin group nashi. Don haka ran da muka buɗe group na kowa ya turo abubuwan da ya rubuta. In mun buɗe group za mu yi magana. Daga zaran ka ji maganan, ka duba daga cikin wane group ne ka ji wannan magana ɗin. Za ka ga mun rubuta sunan ajin a matsayin sunan wannan group ɗin. Don haka kada ka zo kana tambayan wane aji nake, waye waye. Kawai ka duba cikin wane group kake. Group ɗin da kake zai nuna wane aji kake. To don haka kawai zan ce wanda yake aji ba shi da matsalan komi. Amma in baka cikin aji, ka yi ƙoƙari kada ka rasa wannan jarabawa da za mu yi. Idan ka rasa jarabawan, za mu ce akwai mutane da yawa waɗanda suke ƙoƙari ko kuma muke wasu ma sun yi magana ba mu samu mun amsa su ba. To kai kuma da ka zo ka amsa mu, bai kamata kana ba mu ciwon kai ba. Kai da muke ko kuma kai da mun riga mun maka rajista, bai kamata kana ba mu ciwon kai ba. Muna fama da waɗanda suke son zuwa ne. Don haka wannan shine dama ta ƙarshe wanda idan baka samu ka shiga ba, za mu je in ce za mu yi abun da ke gabanmu. Sannan idan ka samu matsalan WhatsApp, Misali, ka samu matsala ne da WhatsApp naka baya yi dalili da ko wani matsala daban. To, idan baka samu ka yi jarabawar ba, kasance mun ba da lokuta da yawa, ba lallai ne mu saurare ka ba. Sannan idan kuma kai ka san wani abokinka da yake da matsala da WhatsApp nashi kuma wannan jarabawa na tinkara, za mu ce ka yi ƙoƙari ka sanar da shi ya samu yayi wannan jarabawa domin ya samu aji. Me yasa? Shi ne idan muka tsallake muka shiga watan 10 nan baka samu aji ba, ko kuma baka samu ka yi jarabawa, ko kuma baka cikin waɗanda za su yi jarabawa, wannan za mu ce ba mu da laifi a ciki. To, ya zama kawai kana cikin group, ranar jarabawan za mu sanar da kowa. Sannan kafin jarabawan za mu tabbatar mun tura wa kowa saƙo, ma'ana wanda baya cikin aji kowa zai samu saƙon cewa ya zo ya yi jarabawa. Kuma za mu faɗi ranar jarabawan bayan mun gama komai da komai. To, don haka yanzu a taƙaice zuwa watan 10 za mu fara ƙaddamar da waɗannan gyare-gyare da muka yi. Da fatan kana ɗaya daga cikin waɗanda za su mori waɗannan gyare-gyare da kuma tsare-tsare da muka kawo ko kuma da muka jaro. To, wannan shine in ce sanarwar da zan sanar da mu. A ƙarshe, mu dai yanzu muna jiran mu ga takardunku tare da assignment naku. Takardunku zai ɗauki number wayarku a sama, ma'ana ka turo mana da number waya amma ya zama ka rubuta number wayanka misali a sama. Ya ɗauki sunanka da number wayarka a saman littafin misali, tunda akwai babban layi, akwai ƙanana ƙanana, akwai wani fili a sama na yin rubutu a nan. To, za ka rubuta mana sunanka da kuma number wayarka da kake amfani da ita a WhatsApp. Wannan shine. Daga nan kuma mu za mu duba mu gani, sai mu san me za mu yi a darasi na gaba a ƙarƙashin koyon rubutu. Idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi da muka yi ko kuma wasu darussan da muka wuce a baya, za ka yi su a comment ƙarƙashin wannan darasi. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai dai mu ce mu huta lafiya, sai wani lokaci.